Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Farkon namba da tsakiyar namba da ƙarshen namba, ina mana barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. To masha Allah, ya aka ji da hidindimu? To Allah ya datar da mu baki ɗaya. A yau muna ɗauke da sirri ne mai ƙarfin gaske insha Allah. Sirri ne wanda kowa yana da buƙatar irin wannan sirri saboda yanayin rayuwar da ake ciki insha Allah. Ka kare kanka. Saboda Allah ya ce ta ya tashi in taimake ka. Yawwa, bai kamata kowa a ce ya zauna sinƙin fakitin ba wani abu ba insha Allah. Saboda yanayin rayuwa baka san inda rayuwa za ta kai ka ba. To Allah ya datar da mu baki ɗaya dai. Daga dai naku ɗan ƙaramin almajirin ku Malamin Jalalaini. Yau muna ɗauke da sirri ne na layar zana, amma za mu ba da shi ne akan Baduhu saboda wasu 'yan dalilai insha Allah. Saboda sirri ne na wani amini na wanda ya sake shi ya bani. To shi ya bani akan layar zana da Baduhu ga da za a haɗa, to amma dai za mu fara ba da ita ne akan Baduhu in Allah ya yarda. To masha Allah, da farko dai za a nemi baƙar takarda, za a rubuta wannan hatimi tun daga farko har zuwa ƙarshen sa ƙafa ɗaya. Za a yi laya 100 babu ɗaya insha Allah. Ko ka sami bante insha Allah wanda za a ɗaura shi yawwa, ko kuma ka haɗa guru da shi, duk wanda dai kai insha Allah babu wata damuwa. To idan an zana shi da wannan baƙar takarda, to za a nemi zaren makauniya sai a naɗe da wannan zaren insha Allah. To alhamdulillah, idan an naɗe wannan zaren insha Allah za a nemi fata ta wannan bunsu, wannan mage wadda idon ta bai buɗe ba insha Allah sai a rufa da ita insha Allah. Insha Allah sai a rufa da ita a ɗaura guru insha Allah. To da zarar an ɗaura insha Allah ba duhu ce wannan na yankan shakku da izinin Allah. Amma akwai sirrin nata na ainihin layar zana, to amma ba a sanya kasa ɗin audiyon zai je ko ina da ina ne ba. To amma dai gashi nan dai mun fitar da wannan domin 'yan uwanmu da kowa da kowa domin su amfana. Yawwa, wannan sirri sirri ne mai kyau insha Allah, sirri ne mai ƙarfi na ɓangaren baduhu da layar zana. Yawwa, to gashi nan Allah ya datar da mu baki ɗaya.